Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To madalla, masu kallonmu da sauraronmu, da fatar kuna tare da mu a cikin sauran shirye-shiryen namu, kuma muna gabatar muku da shirin Afirka a Yau ne, wanda muka karɓi bakuncin Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, kuma maudu'in da muke tattaunawa a yau shine kwadaitarwa akan ciyarwa. Akaramakallahu, barka da dawowa hutun rabin lokaci.
Masha Allah, barka da.
To kafin ma mu ci gaba, muna ɗauke da tambaya daga biyu daga cikin masu kallonmu da sauraronmu. Ɗaya tana cewa ita ce ta sha ruwa, bayan ta sha ta farka sai ta fahimci cewa gari ya waye. Shin yaya hukuncin azuminta yake?
Ta a malikance za ta ranka azumi ɗaya a malikance, sai dai akwai wasu dalilai da ke nuna cewa in Allah ya yarda azumin ta ba laifi.
Na'am.
Mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci, wato yana tsammanin akwai sauran dare sai ya ci, ai ba laifi, duk yana cikin hukuncin wanda suke kamar rafkanuwa da sauransu.
Mm. Mm.
Wato wannan Ubangiji ta'ala zai ɗauke mata, ai wajen ƙoƙarin ta sadar da umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen sahuru, shine ta je ta yi kure.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Ubangiji ta'ala zai yafe mata insha Allahu. Wannan shine.
Na'am. To ɗaya kuma daga cikin masu kallonmu tana cewa shin za ta iya shan magani domin ta samu damar yin azumi 30 kamar yadda ake yi?
Ina ganin wannan tambaya kamar bayani ya gabata akan ta satin da ya gabata, na cewa tana iya tasha.
Haka.
Idan aka ce ya halatta, bi ma'ana ba a kama ta da laifi ba, za a kama ta ba sai in ta yi abin da bai dace ba.
Mm.
Shekaran jiya mun rufe wannan al'amarin ne cewa macen da ke son ta yi haka ta yi ƙoƙari ta je ta samu likita.
Mm.
Shari'a ba ta hana ba ga binciken likita game da irin wannan matsaloli. Idan likitoci sun ce mata ba matsala, to shikenan sai ya zan ba matsala.
Na'am. Mm.
Wannan aikin nan likita, ita shari'a yanzu in dai abin bai cutar da ita to babu laifi, amma in yana cutar da ita to wannan akwai laifi. Don haka malama, insha Allahu in likita ya ce bai cutar da ke sai ki sha, babu laifi.
Na'am.
In Allah ya yarda ana shan magani saboda mi a samu sauƙi, don kila ciki na ke murɗa duk lokacin da azahar ta yi, to ina iya sha magani mana lokacin azahar din, yadda in dai har zan yi da likita ba wai zan je ne in yi da ka ba.
Mm. Mm. Na'am. To akaramakallahu, bari mu yi amfani da wannan damar tunda ana magana ne akan magani.
Ina fata muna fahimta sosai.
Mafi yawa daga cikin matasa a yanzu sukan yi amfani da magani misali na bacci wajen sha bayan an kammala sahur don kar su ji wahalar azumi, wanda kuma maganin nan zai iya ɗaukar su wani tsawon lokaci, misali bayan la'asar ko kuma har kusan gabatowar shan ruwa, don suna bacci kawai kada su ji wahalar azumi. Wane irin kira za a yi ga 'yan uwa matasa domin kiyaye ire-iren waɗannan ababe?
Shi dai musulmi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya buga misali game da musulmi a cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Ilmi, hadisin Abdullahi bin Umar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kamanta musulmi da wato itaciya ta dabino, wanda ya ce la yasqutu waraquha, ya ce kuma ita wannan itaciya kawai musulmi ne.
Mm. Mm.
To ana buƙatar tunda zan yi azumi ne don neman yarda Allah, kuma zan yi shi don kwaikwayo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To ai shi ba magani ya sha ya kwanta ba.
Mm.
Sannan yanzu idan ban ji ban buƙata magani ci abinci, to ai ban yi wani ƙoƙari ba. Ko akwai wani ƙoƙari da ne? Ba wani ƙoƙari.
Ba. Mm.
Ai shi musulunci kullum yana son wato ka yi ƙoƙari ka nemi yarda Allah subhanahu wata'ala da abin da ya shar'anta, ba irin abin da kai kake gani ba.
Mm.
Yana yiwa wani ya ce to ai hanyar wannan da suka bi hanya ce ta sauƙi. Ai babu sauƙi, ya jama musulunci hasara. Da ya tashi ya yi karatun Qur'ani, da ya taimaka ma addinin musulunci, da ya tashi ya je ya yi wani taimako ga wasu, ko da na aiki ne, da ya taimaka ma addinin musulunci. Amma ya kwanta bai biɗo ba, sai dai zai ci an jima. Wannan bai yi kyau ba.
Na'am.
Sai dai ba a cewa baccin shi haramun ne, amma dai gaskiya ya jama kanshi gibi, ya kuma wato sagartar da kanshi. Wato kila nan gaba in ba Allah ya taimake shi ba, ya zan bai ma iya azumin sai ya kaga wannan akwai matsala kuma gefe.
Mm. Sai ya yi bacci. Na'am. Eh.
Idan mutum ya lura da wasu abubuwa sai ya ga laihi ma na iya shigowa, amma dai zahirin bacci shi bai da laihi, amma ka sha don ka yi bacci, a'a.
Mm.
Yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci dan adam, ya ba shi ƙarfi na ɗaukar wayannan mintoci bakin asuba zuwa magariba. Ubangiji ta'ala ya san zai iya. Ba wani aiki da Allah subhanahu wata'ala shar'anta ma bayi face sai suna iya shi. In kaga wanda bai iya, wato wani ne da Allah ya jarraba da wata jarrabawa, to shi kuma Allah ya same shi irin nashi hukunci daban.
Mm.
Na haka wannan kuma shine kullum sai ya sha wasu ƙwayoyi Kawai ba da umarnin likita ba.
Mm.
A'a, shi dai kawai saboda kada ya je wahala ta azumi, ya yi tabbaci a yi azahar bai sani ba, a yi la'asar bai sani ba. Ya tashi hirgice ya zo ya yi wanka, ya yi wankan yana sallah yana tsuki yana kasala yana ba ne iri, magariba ta kawai ta yi ya zo ya samu wasu sun dafa abinci wasu sun sawo, ya zo ya hallaka. Wannan bai daɗi ba.
Na'am. To Allah ya sa mu dace.
Eh, don haka matasa sai mu yi ƙoƙari mu dan abin nan.
Na'am, amin, Allah ya sa mu dace. To akramakallahu, gabar mu ta kusa da ƙarshe ita ce ta ɓangaren ciyarwa ɗin kafin mu ɗan taɓa wani ɓangare daban. Me ya kamata su masu hali ko kuma ni talaka da ire-ire na mu riƙa ciyarwa misali?
Kullum shari'a ita fa sauƙi take neman ma al'umma.
Mm.
Tana aza mutum abin da yake iyawa ne. Shari'a ba ta hange na ba ni da ikon ciyar da shinkafa ta ce suna ciyar da shinkafa.
Mm.
Kamar yadda shari'a ba ta so Allah subhanahu wata'ala ya hore min shinkafa in samu tsohon gero in ba mutane.
Mm.
Kullum shari'a tana son mutum ya kasance ya gode ma Allah gurgurdon irin abin da Allah ya bashi. Bi ma'ana wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba ikon ya ci shinkafa ya ciyar kuma bai samun karewa tattalin arzikin shi.
Mm.
To sai ya ƙoƙari ai ya ciyar da mutane abin da ya kamata. Kamar yadda nima kana ganin ƙasashen Laraba musamman irin nan Sudan, zaka ga mutane in an ce iftar yayi duk ƙofar gida ko ina zaka ga mutane Alhaji dawa kowa sai ya sawo abinci sai ya hito da shi a dafa gaba ɗaya kowa ya ci.
Na'am. Mm. Na'am, eh.
Wannan mun saɓanin haka sai mutum ya yi kunu na gero ya sa cikin tsohon kasko, a samu ƙosai ɗa 40 haka, sai almajirai zo su yi ta faɗa su zubar da kunun su fashe kaskon, wani ƙosan ya yi ƙasa, shi ko sai ya kwashi ɗan nama ne da wani iri nashi sai ya shige cikin iyalinsa sai ya ci.
Haka. Na'am. Ya koma gefe. Eh. Na'am.
Sai an tashi ya ƙoshi yana gyashi sai ya hito ya ce a zo a yi sallah saboda shi ya shirya ya haɗu.
Mm. Eh.
Wannan kuma suna wannan bai cikin tsari. Kullum ana buƙatar idan zan ciyar to in ciyar da abin da ake so. Shi yasa hadda zakatul fitr shari'a ta nemi idan za a ciyar a ciyar min quti ahlil balad, marinjayen abincin min galibi quti ahlil balad, haka fuqaha ke faɗi, wato marinjayen abincin garin.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Idan ko azumi ya zo mun san irin abubuwan da mutane ke buƙata, ba kunu kurun ba, shi kunu har da mai kuɗi na sha, amma akwai wasu kayan alatu da ke ƙara ma jiki lafiya. Sai ka tura wa mutane kunu cikin tsohon kasko, kai sai ka koma kuma sai ka jaye nama na kaji na wani iri ka je ka haɗe.
Na'am. Mm.
Wannan ba haka ake yi ba.
Mm. Mm.
A nan ƙasashen Larabawa irin Sudan, Saudiya, za a ga mutum ya sai kaza, kaji.
Mm.
Yanzu jiya ma wani kaji ya ciyar da mu da shi, kaji.
Ikon Allah.
To kaga kuma can ko chairman bai iya yin haka ya zo ya taba mutane kaji, bai iyawa saboda bai saba ba.
A'a. Na'am.
Amma yana iya zuwa ya kashe ma yan ƙwallo saboda in an tashi zaɓe su sake zaɓen shi.
Mm.
Ba wai zai kashe ma bayan Allah da Allah zai tausaya mishi wata rana ya sake mai shi ga abin da yake buƙata ba.
Eh.
Za a ga mutum ya je ya kashe ma yarinya shi 100,000 sai ya zo ya sa a yi kokon ₦1,000 a ba almajirai. Wannan duk yana cikin gaskiya rashin iya aiki. Kuma ina kira gaskiya ga iyaye suwa sarakuna.
Mm.
Sarakuna iyayenmu, ku ya kamata ku shiga gaba wannan wajen wannan aiki. Gidanku akwai gero, akwai masara, akwai shinkafa, akwai wani iri.
Mm.
Ya kamata sarakunanmu ku yi ƙoƙari ku koya ma 'ya'yanku, mu kenan talakawanku, yadda ake ciyawa fi sabilillahi. To amma yanzu sai ka ga abubuwa, wani ya zan Sardauna, wani ya zan dan masani, wani ya zan dan kogaro, wani dan katika, wani katika, wani menene dan masani, wani dan ga sunan sarautoci na abin nan.
Mm. Galadima ga sunan da makamantansu. Eh.
Kuma yan lokaci yayi sai su ɗauki buhu 10 sai su ba talakawa, sai su ɗau 30 sai su kai gidan sarautar. Ita kuma sarautar za ta aje abin, in ba Allah ya tsare ba sai ka ga talaka dai bai san wani abu ba da za a yi ba.
Kai ya lalace. Eh.
Amma alhamdulillah an samu wasu sarakuna waɗanda suka zo suka hau mulki da baya, gaskiya sun ciyar gwargwado cikin majalisar su, sun kai wasu Makka, sun kai wasu umra, sun yi wasu abubuwa wanda yake ba wai na ce ba su da wasu kurakurai ba, amma ta wannan gefen za a yaba musu saboda sun zo sun samu arziki aje yana ruɓa, ga talakawa na ruɓa.
Mm.
Kaga wannan bai dace ba.
Mm.
Musamman a ce ni ne ina zaman hakimi, karkashi na ina da fadawa, sai ya zan zan hito kullum mulmula nake yi, ido na kamar su ballo su faɗo saboda girma, na sa rawani na ɗaura kaina sosai kuma, amma talakawa na suna nan busassu.
Mm. Mm.
Wannan ina ganin baya cikin tsari. Dan Allah iyaye sarakuna a yi ƙoƙari a kwaikwayi wayannan da suke ƙoƙarin irin wannan ciyarwa, shi ake buƙata.
Na'am.
In kun yi, in Allah ya da na baya za su biyo.
Na'am. To akramakallahu, a ɓangaren ciyarwar har ila yau, mafi yawa a ƙasar Hausa an ɗauki ciyarwa kamar sai irin watan Ramadana da makamantansu. To sauran watanni mafi yawa ma masu zakka sukan jinkirta ta da wasu ayyukan alkhairi sai a ce sai watan Ramadan ya zo. Shin me ke jawo haka koko suna kwaɗayi ne domin lullunkuwar lada ko kuma wani abu makamancin haka?
To na san akwai hadisi daga cikin Sunan Tirmidhi.
Mm.
Wanda hadithi ne kuma ingantacce na Ummu Imara al-Ansariya radiyallahu anha, wanda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga wajenta, wato yana zuwa sai ta kawo mishi abinci.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Eh.
Da ta kawo mishi abinci, kasan shi ya kowa ciyarwa, to amma shi ma kuma an bashi sai ya ci inda ya kyauta ce.
Na'am.
To shine ta kawo mishi, sai ya ce a kuli ku ci mana.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sai ta ce ni sa'ima, ni ina azumi ne. Sai ce lallai Allah subhanahu wata'ala yana ba mai azumi lada ko wani da ya zance makamancin haka.
Mm.
Kenan wasu masu jinkirin wannan ina ganin sun fahimci ciyarwa cikin azumi ta yi lada, sai su jinkirta zakka su har zuwa wannan lokaci.
Mm.
To ita jinkirta zakka duk lokacin da lokacin ta yayi, ka jinkirta baka ba macancanta ba, ba dai ruwan sama za su hana ka je ka kai abin inda ya dace ba.
Mm.
To akwai haƙƙi tsakaninka da wannan da ka ɗaure ma dukiya. Amma ita ko irin wannan ta cewa ta taɗawu'i, ita wannan alhamdulillahi idan ka bari sai ga azumi, shi ma baka yi abin da ake so ba.
Mm.
Ai ita cewa ko da wani lokaci ana so, sai dai bayan kana yi, to in azumi ya zo kuma sai ka ƙara.
Mm.
Kamar wata shekaran jiya in ba a manta ba mun karanto hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ajwada bil khairi wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kasance cikin Ramadan ne yafi yawan ciyarwa, hina yalqahu Jibril, lokacin da Jibril ke haɗuwa da shi.
Mm.
Ashe yana da kyau a ce lallai mu yi ƙoƙari ciyarwar mu ta kasance ba sai wai cikin azumi ba, kamar ƙoƙarin mu na ibada ba sai cikin azumi ba, kamar karatun Qur'ani mu ba sai cikin azumi ba, sai dai azumin ya zo to sai mu yi ƙoƙari kuma sai a ƙara.
Mm.
Alhamdulillah malamai suna ta ƙoƙari na karantar da mutane, da fatar Allah subhanahu wataala ya sa mu gane.
Amin.
Wannan shine.
Akramakallah, to akwai wata ɗabi'a da mutane ke yi wajen munana mu'amalar su da tsakaninsu da waɗanda suke taimakawa. Sai ka ga mutum ya taimaki wani, amma ɗan abu kaɗan zai ɗan haɗa shi da shi, ko ya ciyar da shi ko kuma wani abu, daga baya sai ka je yana mai gori, mu muka ba shi sutura kaza, mu muka mai sutura, mu muka ciyar da shi, mu muka fito da shi daga halin yunwa. Su kuma wane irin kira za a yi ga irin mutane da suke munana mu'amala haka da waɗanda suke tare da su?
To Ubangiji ta'ala ya kiri masu iman da cewa ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha.
Wal aza.
Kullum masu imani idan kun yi sadakoki, wato kun ciyar ko kun yi kyauta ko kuma wani alkhairi ga wasu, to kada ku rusa wayannan ayyukokin naku ta hanyar me? Wato wayannan ayyukan naku ku rusa su ta hanyar gori.
Mm.
Muna cewa gori da Hausa, me kuke cewa gori?
Gori duka haka ne.
Yau wato gori, abin da a gori faɗe, ko ka rinka faɗa wa mutum ai ni ma kaza, ai ni ma kaza, kai ka amince da kaza, menene menene da sauransu.
Mm. Haka ne.
To kai kuma waye maka? Kai ma akwai wanda ya maka ai. Ai kana da mai gida wanda ya baka jari, wanda ya koya maka sana'a. Kila kai dan acaɓa ne, mashin din ma wani ya sai maka shi da roƙo da komai da laba, Allah ya karye zuciyar shi ya baka mashin.
Mm.
To don ka sai wani kuma shine kun samu saɓani, shi saɓani ba haka Allah subhanahu wata'ala ya kaddarta ba.
Mm.
Shi kuma an samu saɓani akwai hanyoyin da ake bi sannu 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 akai a gyara.
Mm. Mm.
Wannan shine. Don haka gori baya da kyau. Abinda Allah subhanahu wata'ala ke sanar da masu imani cewa gori yana rusa aiki, gori yana rusa aiki.
To, akramakallah, saboda yanayi ana nuna mana lokaci yayi, a ƙarshe wane kira kake da shi gama gari wanda sauran al'ummar musulmai za su amfana da kuma mu kanmu da muke nan wajen?
Na'am. Kira na ƙarshe da nake yi ma kaina da kuma 'yan uwa musulmai, ina fatar Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kuma abin da zan kira a kai. Kullum musulmi ya himmatu da cewa menene ya gabatar, kamar ni yanzu zamana ɗan ƙauyen Saminaka ko ɗan garin Saminaka.
Mm. Na'am, eh.
To ya kamata kullum in yi bincike in gani Allah ya ban lahiya ko ya ban gwargwadon sanin wasu abubuwa fiye da wasu, ko irin matsayin ɗan memory na da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mini.
Mm. Mm. Na'am, eh.
To ya kamata a ce lallai cikin rayuwata in gani cewa shin da na shigo Saminaka, shin Saminaka ta samu ci gaba da ni ko kuma baya ta yi.
Mm.
A nan gida, gidanmu yanzu misali idan na bar gidan, shin gidan zai ƙara kyau ko lalacewa zai yi? Sannan zama na yanzu yana da kyau yanzu ko baya da kyau?
Mm.
Sannan shin na ƙara ma gidan haske ko ban ƙara ba?
Mm.
An ce ya wuri mutum, kasancewa ta mutumin ƙasar ya wuri, shin ƙasar ya wuri ta samu wani ci gaba da ni wajen alkhairi ko bata samu ba? Mutumin Kebbi nake, shin Kebbi State tana samun ƙaruwa da ni cewa ni ɗanta ne ta yi bugun gaba da ni ko bata yi ba?
Mm.
Ƙarau da ƙarau Najeriya, Shin Najeriya na bugun tana son ta samu irin mu ko ba ta so? Shin irin mu in sun yawa Najeriya, za mu kawo ma Najeriya ci gaba ne ko ci baya za mu kawo mata?
Na'am, eh.
To sai mu yi shakun don gaba ɗaya, sai mu ce addinin Musulunci. Yanzu addinin Musulunci na da buƙata a samu irin mu ko ba ya buƙata? Shine ya kamata kullum in yi ta lura in gani abin da nake, addinin Musulunci na son a samu irin mu ko ba ya so. Idan muka zan muna haka, to da sarki da malam da Alhaji da talaka, kowa zaka ga yayi ƙoƙari in Allah ya yarda cikin halin rayuwar shi yayi abin da zai kawo ma kanshi da gidansu da zuriyar shi da unguwarsu, ƙauyensu, district ɗinsu, local government, state government, har ma federal, kai har ma Africa da shi kan shi uwa uba, wato addinin Musulunci. Allah ya ba mu iko kuma mu yi abin da Allah subhanahu wata'ala zai yarda da aikin mu.
Amin.
Wannan shine.
Amin ya Allah. To muna godiya akaramakallahu da wannan gudunmuwa da aka ba mu. Masu kallon mu da sauraron mu, da haka za mu naɗe muku tabarmu wannan shiri. Dama an ce laifin daɗi ƙarewa, ko da gani kuma ko da ji da duba agogo, kun san lokaci yana hararen mu. A madadin Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka da ya bakunce mu a cikin wannan shiri na Afirka a Yau, sai dukkanin abokanan aiki da suka taimaka domin ganin wannan shiri ya zo muku tangaram ta akwatunan talabijin ɗinku. Godiya ta musamman ga reku da kuka ba mu lokaci na kasancewa tare da mu na tsawon awa ɗaya. Haka zalika kuma godiya ta musamman ga dukkanin injiniyoyinmu da suka tsaya tsayin daka domin kammaluwar wannan shiri kamar yadda ya kamata. A madadin kowa da kowa, Hussaini Bashir Ahmad ke cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Sai wani mako.
Subhanaka.
Kana makalla, muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alo Afirka, alo alo Afirka, alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi. Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.